Ministan matasa da wasanni na tarayyar Najeriya Solomon Dalung ya ce daman duk wani tsari na gwagwarmaya sai ya gamu da munafukan cikin gida. Don haka duk yadda gwamnatin APC ke son rura wutar rikici a gidajen hamayya, hakan ba zai karya musu gwiwa ba.
Ko talakawa gabaki ɗaya sun fita sun saya bayan gwamnati mai zalunci, ba zai sa mu karaya ba, ba zai razanar da mu ba, illa zai dada nuna mana cewa to akwai bukatan gwagwarmaya mai kyau domin a samu canji.
Babu abin da yake rikita su yake ɗimauta musu hankali irin haɗin kan wato Peter Obi da mai girma Wazirin Adamawa a cikin jam'iyyar ADC, har suke ta wani kiraye-kiraye wai Goodluck Ebele Jonathan ya takara a cikin PDP, Obi ya masa mataimaki.
Da alama tsugunne bata kare ba dangane da jifan juna da zargin cin hanci da rashawa tsakanin gwamnatin Kwankwasiyya da ta Gandujiya, domin yanzu alamomi na gwada cewa an naɗa sabon zare.
Ita ma wannan biliyan 20 ɗin da ta kashe, zambar naira ne aka bayar aka canzo ta zuwa zambar dala na kimanin wannan biliyan 20 ɗin, aka kawo gidan saukar baƙi na gwamnatin jihar Kano da ake a Sokoro aka ajiye. Kuma shi ma wannan darakta na protocol aka kawo ma kuɗin.
Karafkiyar kalaman sukar juna na ci gaba da wakana tsakanin magoya bayan gwamnan Jigawa Umar Namadi Dan Modi da magoya bayan tsohon gwamna ministan tsaro Badaru. Sai dai kuma zakara garin tone-tone zai iya tono wukar yanka kansa.
Kawai don a ɗebi 'ya'yan ministan tsaro a watsar da su a kwata su zama ba su da tasiri a siyasa yake siyasa. Don Allah mu gaya wa juna, kar ka samu fahi da kuka.
Mutumin ne yana dubuti gwamna, kun azabtar da shi, Allah mai sakamako da sakamakon da ya faɗa na masu haƙuri, yau ya zo kan daidai. Jihar Jigawa ta ɗau saiti, wallahi su za ta ɓarewa malam, insha Allahu sai ya yi shekara 8.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhabin cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Hausawa na faɗin cewa an san da wuyan biri ake ɗaure shi a ƙugu. Rikicin neman tasiri a da'irar mulki da kuma daddafe madafin iko na ci gaba da haifar da zaman 'yan murna tsakanin masu ƙumbar susa kenan a jam'iyya mai mulki da kuma wargaza haɗakar waɗanda suke jin cewa za su ƙalubalanci gwamnati mai ci a kakar zaɓe mai zuwa. Tun a makon jiya ne dai aka fara cece kuce game da yiwuwar sauya jam'iyyar haɗaka zuwa wata jam'iyyar ta daban sakamakon yadda rigingimu ke hana ruwa gudu da kuma zaton za a iya yin nama ya da hurumu ɗanye. Wani ƙarin dalili da ya janyo wannan tunani shine samun rijistar wasu sabbin jam'iyyu da INEC ta ce ta yi wa rijista, wadda kuma ake ganin a ƙarshe masu haɗakar za su koma cikin sabuwar jam'iyyar ADA, wadda tana daga cikin sabbin jam'iyyu, tun da dai dama ta ƙiya wai sai a koma hagu. To amma a cikin wata amsa da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar ta ADC na ƙasa Bolaji Abdullahi ya baiwa jaridar Daily Trust lokacin da suka tuntuɓe shi kenan kan wannan matsala, ya ce wannan magana babu ita, an riga an ɗauki ADC a matsayin jam'iyyar da za a yi wannan gwagwarmaya ƙarƙashinta, kuma babu wani abu da zai sauya dangane da wannan hukunci. Neman haɗin kan masu ƙawance da tabbacin dunkulewarsu waje guda abu ne da a gefe guda ke shan fassara kala-kala daga mabiya, musamman maganin cewa wasu jagororin irin su Kwankwaso sun ja tunga su ba su haɗe da manyan 'yan hamayya ba kuma ba su shiga jam'iyya mai mulki ba. Wannan mataki na raba kafa ya sanya mabiya da dama fargaba kada a zo zamanin da za su tashi ba su ga tsuntsu kuma ba su ga tarko. To amma a cikin tattaunawar da muka yi ta baya-bayan nan da shugaban hukumar Karota a jihar Kano kuma jigo a tafiyar Kwankwasiya, wato Injiniya Faisal Mahmud, ya ce lissafin Madugu fa ya wuce yadda kowa ke tsammani.
Komai ka gani yana da dalili, kuma yana da dalilansa. Shirin
Kuma ku kun gamsu da jan tunga da yanzu ya tsaya a gefe?
Wallahi mun gamsu. Wallahi muna tare da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso 100%.
To ai akwai masu zargin cewar yanzu da ya ja tunga ɗin nan kamar zai ce fanar da magoya bayansa ne ƙarƙashin zargin kwangila da ake masa.
Siyasa ce, ba za ka hana ɗan Najeriya ko mutum ya faɗi ra'ayinsa ko tunaninsa akan abin da yake tunani ba. Amma mu mun gamsu da tsarinsa, mun gamsu da tunaninsa, mun gamsu da tsarin siyasarsa, kuma mun gamsu amintacce ne. Ba zai yi wannan duk zargi da ake magana ce ta mutane ta 'yan adawa. Amma muna goyon bayan matakin da ya ɗauka da kuma yake kai a kansa.
Ko da ya ƙi haɗa kai da duk wani ɗan hamayya dan a kifar da APC.
Eh, to wa yake bayarwa ne?
Amma dai kai da kanka ka faɗa in ba a samu haɗin kai mai ƙarfi ɗin ba, zai wahala a samu nasara.
Haɗin kai mai ƙarfi shine ai ita harkar kafar akwai alliances da jam'iyya da jam'iyya, kowa yana jam'iyarsa, amma za a haɗa A ƙawance a kada wata jam'iyya.
Sai a yi ƙawance.
Shi wannan ba alternative bane?
Da ai shi alliance din shine ake masa zargin shi abin da yake yi kenan da jam'iyyar APC kamar ita yake wa aiki ta ƙarƙashin ƙasa.
Ka ce zargi. A tarihin siyasar Najeriya a yau, ni ban ga, Allah na tuba su gafirla, a iya wanda ne mu'amala da su, ni ban ga wanda nake ganin na gamsu da niyyarsa, da kyakkyawan niyyarsa, da kyakkyawan manufarsa, da ingancin siyasarsa don Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Wallahi yana son Najeriya, wallahi yana kishin 'yan arewa. Ina gaya maka wannan, yana kishin arewacin Najeriya, kuma yana jin ciwon abin da yake faruwa a Najeriya da arewacin Najeriya.
Injiniya Faisal Mahmud Kabir kenan, MD na hukumar Karota a jihar Kano. Wani batu da shi ma ke jefa shakku a zukatan mabiya tsarin ƙawance shine rashin ganin Atiku Abubakar ya yanki katin sabuwar jam'iyyar haɗaka ta ADC, wanda wannan jan kafa ya sanya wasu ke cewa da biyu wai kilaki ta taka matar aure, wato dai akwai wata a ƙasa game da abin da Atikun ke shiryawa. To amma menene ya janyo wannan rashin yankar kati da wuri, kuma me hakan zai iya janyowa a tafiyar masu haɗaka, musamman ganin cewa Atikun shine madugu uban tafiya? Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa ya bayar da amsar waɗannan tambayoyi.
Babu wani sabon abu ko kuma wani zargi ko zato wanda zai ɗauki hankalinmu a halin da ake cikin yanzu, duba da yadda muke ganin cikin yadda Allah al'ummar Najeriya suna ba da haɗin kai matuƙa ga wannan jam'iyya ta ADC, domin kaga irin yunkurin da ita gwamnati mai ci ta yi na ganin cewa dukkanin jam'iyyun adawa a Najeriya suna cikin wani hali na rashin wato fahimta da kuma wato rikici, wanda hakan ya sa shi mai girma Wazirin Adamawa da Atiku Abubakar ya jagoranci wannan haɗaka. Kuma kaga ba da jimawa ba aka samu gagarumin nasara inda ita hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta karɓi shugabancin da aka yi bisa doka. Domin mai tabbatar maka komai yana wato tafiya yadda muke fata, kuma batun shigar mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ADC batu ne na lokaci, tunda tuntuni ya riga ya bar jam'iyyar PDP, amma akwai wasu matakai da ake ta ƙoƙarin ganin cewa an samu wato sun tabbata, musamman za ga cewa wannan jam'iyya a jihohi daban-daban akwai inda ake buƙatar a ɗinke wasu baraka ko kuma wato wani rashin jituwa, tunda batu ne kasan hali na 'yan siyasa, ba za a rasa abubuwan da ka iya zuwa su dawo ba. So ina mai tabbatar maka muna nan muna tattaunawa daga dukkanin masu ruwa da tsaki na wannan jam'iyya ba dare ba rana, waɗanda suke bibiyar mu na tabbatar sun gani inda shi mai girma Alhaji Atiku Abubakar yake zama tare da tuntuɓar dukkan waɗanda suka dace, har da ma waɗanda ba su jam'iyyar ADC, har da ma waɗanda suke jam'iyyar PDP a yanzu, domin ganin cewa Allah yadda lokacin da za a sanar da menene makoma ko kuma ina aka dosa, al'ummar Najeriya za su gani cewa abu ne wanda aka ɗauko domin kau da wannan muguwar gwamnati da ta sa al'umma a cikin hali na koma baya, taɓarɓare tattalin arziki, rashin tsaro da dukkanin al'amuran more rayuwa da al'ummar Najeriya suke fuskanta. Ina mai tabbatar maka wannan shine abin da ke gabanmu, kuma shine abin da muke fatar Allah ya bawa wannan jam'iyya nasara ta kawo sarki ga al'ummar Najeriya.
Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa kenan, babban mataimaki na musamman ga Atiku Abubakar a harkokin yaɗa labarai. Wasu daga cikin 'yan siyasa dai sun daɗe da fara jifan jam'iyyar APC da zargin cewa ita ce kanwa uwar gami, wai kowace maƙarƙashiya da kutun gwila ita ce ke shirya wa masu hamayya. Ko da a shirinmu na yau Mustapha Mai Royal ya leƙo da mamaki kan yadda masu zagon ƙasa daga cikin PDP ke shirya wata sabuwar ƙullalliya da ya ce tsari ne irin na munafurci dodo, kuma tabbas mai shi zai cinye.
Abubuwa da suke ta faruwa wanda ita jam'iyyar APC ta ɗimauce, ta rikice, ta jefa kanta ta shiga uku akan maganar haɗin kan mai girma Wazirin Adamawa tare da shi Peter Obi. Ai dukkanin wannan abin da ake ta kitsawa a cikin wannan munafukar jam'iyyar PDP tamu ba wani abu ne, shi Wike shi da irin su gwamna Bala Muhammad duk su suke kitsa wannan abin. Wai cewar shi tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya zo ya yi takarar shugaban ƙasa. Ko da yake ai na ji wasu suna ta kiraye-kiraye wai Peter Obi ya je wa wato shugaba Goodluck Ebele Jonathan mataimakin shugaban ƙasa. Kaga me suke nufi kenan? A zo a yi Christian Christian ticket. Wallahi tallahi idan mu haka ma ta samu, mu za mu ce mun gode wa Allah, hakan ma muke so. Domin mun tabbatar Tinubu ba zai ci ƙuri'ar South South ba, ba zai ci ƙuri'ar South East ba. Tsakanin shi tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan da Peter Obi, in ma an yi wannan haɗakar, su za su kwashe wannan ƙuri'ar. Kuma shi shugaba Tinubu bai isa ya ci ƙuri'ar arewacin Najeriya ba. Don haka in muka tsaye da Wazirin Adamawa a cikin jam'iyyar ADC, mu kuma muna daga cikin jam'iyyar PDP, sai mu zo mu talabta ma ƙuri'a daga arewacin Najeriya. Kaga shi kenan sai ya zama shugaban ƙasa, wato ya ci ba hamayya. Don haka ni ina ganin wato su in ya muke da ire-irensu su canja dabara, domin babu abin da yake rikita su yake ɗimauta musu hankali irin haɗin kan wato Peter Obi da mai girma Wazirin Adamawa a cikin jam'iyyar ADC, har suke ta wani kiraye-kiraye wai Goodluck Ebele Jonathan ya takara a cikin PDP, Obi ya masa mataimaki. Don haka mu da suke ji da gani, wallahi ko Obi mi takara tare da Obi a cikin jam'iyyar ADC, Wazirin Adamawa ya takara da shi, ko kuma a'a shi wato Goodluck Ebele Jonathan si takara da Obi, kamar wanda zai je sama ne taka takarda, kaga aka ce ya rage. Mu duka yadda zai suka so suka yi, wallahi za ta yi mana daɗi, domin 2027 sai mun kada shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da yardar Ubangiji.
Matashi Mustapha Mai Royal kenan, ɗan jam'iyyar PDP a Najeriya. Irin wannan makarkashiya da ake zargin gwamnatin na shiryawa masu hamayya da 'yan gwagwarmayar neman sauyi ta sanya an fara jefa shakku da ayar tambaya kan cewa anya hakan masu fafatakar neman sauyi za ta cimma ruwa kuwa? Tambaya kenan da cikin tattaunawar wayar hannu muka jefa ta ga tsohon ministan matasa da wasanni na tarayyar Najeriya, wato Mr. Solomon Dalung, kuma ya ce idan aka daki kura aka ƙara mata ƙarfi aka yi.
Ba a taba a tarihi a yi nasara a gwagwarmaya ba tare da samun irin waɗannan abubuwan da yake faruwa ba. Ko a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu waɗanda suka munafunce shi, shi ya sa Ubangiji Allah sauka da suratul munafikun. Saboda haka gwagwarmaya idan dai za ta yi nasara, sai an samu munafukai waɗanda za su ba da kai bori ya hau, ko a saye su da kuɗi ko da abin duniya domin su neme wargaje haɗin kan yan gwagwarmaya. Amma yan gwagwarmaya waɗanda suke gwagwarmaya domin jaraba na Allah da kuma amana ta al'umma, muna na muna kan hanya na gwagwarmaya, kuma ba mu kaɗu ko mu ranzana da irin waɗannan abubuwan da suke ba, domin me ba yau aka fara irin wannan ba. Don haka ita nasara tabbaceciya ce idan abubuwa na zalunci na gallazawa wa al'umma, mudda mahukumta suna kan zalunta mutane, to a kwana da tashi cewa canji da kuma juyin juyi hali da sauyi ya zama dole.
A gefe guda kuna zargin jam'iyya mai mulki APC ita ce take kitsa waɗannan rigingimu, bayan kuma ana ganin kamar a karan kanku ne ake zargin damar ba niyyar canjin ce a zukatanku ba, shi yasa kuke samun rigingimu a tsakaninku.
Eh, wato idan ba a cire hannun biri a cikin miya ba, za a yi tsammanin cewa hannun mutum ne, domin halin su ne, su suke mulki, su kuma suke so su zauna mulki, su suke babakiri, su suke zalunci, su suke kama wanda in ya ba su shawara mai kyau, su suke kama wanda kuma ba tare da su ba, ba zai daibi wannan turbansu na zalunci ba su kulle. Saboda haka ba a gare mu take ba, ko da yake ba za a rasa mutane da irin nasu halaye ba, domin mutum ajizi ne. Amma gaskiyar maganan shine, wane ne yake jin tsoro? Alal misali, jami'in adawa in sun kira taro ko na mutum uku, sai sun je sun yi hayan yara a zo a yi jefe-jefe, a fasa motoci. To wannan jefe-jefen a gare mu yan gwagwarmaya ya nuna cewa sun ranzana, sun saurata, Kuma sun kaɗu. To kada ka manta, an da ke kura kai an kara mata ƙarfi. Wannan jefe-jefen ne yanzu ya daɗa ingi samu yanzu cewa nasara tana kusa. Don haka za mu ci gaba da abin da muka sa gaba. Da yaddan Allah sai mun ga abin da ya turawa buzu nadi.
To kuna ta yin wannan gwagwarmayan a gefe guda, kada fa talaka ya baku kunya, Solomon Dalung, saboda talakawa da an zo zaɓe sai a ɗan basu kuɗi kuma su juya muku baya.
Wato wannan tambayan da ka yi, wani wanda yake cikin gwamnati ya zo ya same ni ya ce, "Solomon Dalung, duk wani babatu wahala da gwagwarmayan da kana yi wa talakawa sai sun baka kunya a lokacin zaɓe, domin za mu saye su." Sai na ce, "To wallahi baka isa ka karya ni da wannan maganan ba. Ina gwagwarmaya ne domin ni Ubangiji Allah ya yi min amana yi gwagwarmaya saboda mutane sa. Ba wai dole sai su mutane na masu yarda da ni ba. Ba kuma bai zama dole cewa na yi domin za su saka ma ba su nuna saka yarda su yi min. Amma ya zama dole ne waɗannan zaluncin da ake musu da cin kare ba babbaka da kuma almandana da dukiyar jama'a wanda ya kamata a amfani su ci moriya kuma su ci ba, zan ci gaba da yi. Kuma ina son tabbatar maka ko talakawa gabaki ɗaya sun fita sun saya bayan gwamnati mai zalunci, ba zai sa mu karaya ba, ba zai ranzanar da mu ba, illa zai dada nuna mana cewa to akwai bukatan gugurmaya mai kyau domin a samu canji."
Mr. Solomon Dalung kenan, tsohon ministan matasa da wasanni a tarayyar Najeriya. Nan gaba kaɗan za mu shiga siyasar jihar Jigawa da aka naɗa zaren hamayya tsakanin magoya bayan tsohon gwamna ministan tsaro Badaru da kuma masu cewa malam yana kan daidai. Amma kafin nan bari mu yada zango a Kano domin ɗaukar kalaman shugaban jam'iyyar APC na jiha, wato Honorable Abdullahi Abbas, wanda a yayin rabon takin zamani ga ƙananan hukumomin Kano 44 ya aika wani saƙo ga abokanan hamayya.
Daga kan jagora har zuwa kan ɗan jam'iyya, ko ai ko ne a zuwa kamfani namu namu ne, ka zo na zo, ci mu ci, wane ne wato so ne ne duk ita iri iri. Sun mai da mutanen Kano wawaye, banda sata da ɓera da gafiya, sata da ake a gwamnatin nan. Ko da shi ma ya faɗa, ya ce da babba da ƙarami, duk wanda ka bai amana sai ya ci amana. Allah ya isa. Ina tabbatar muku ba a yi komai ba a wani abin da aka faɗa. Wannan kuɗin da aka faɗa ba a faɗi komai ba. Abubuwa da ɗan gwamna ya yi kaza da kamfanin ɗan gwamna da kamfanin abokin ɗan gwamna da kamfanin madugu da na 'ya'yan madugu da nawa. Amma dai muna so mu gaya musu sani duk abin da ka yi sai an maka. Domin rashin kunya, wai an kawo kwamiti wai zai binciki kamfanin Abba kawai da aka kai kaji kai da ake bincike da wannan rashin kunya, kana magana wani Abba kawai an yi ne ya Abba kawai kuma ke ɗiban kuɗi tsaba tsaba kuɗi ake ɗiban su, amma kana magana ka sa gwamnatin bincike. To in baka iya bincike za ga yadda ake bincike. Mu in an gama sai mun je CAC, duk kamfanin da ya aiki a gwamnatin Kano sai mun yi zuwa daraktocin, sai mun kira mutum ɗan gidan waye, abokin waye, ɗan gidan waye, sai mun neme ka za sai an ba da mutane kayan za su ga yadda ake lalata.
Honorable Abdullahi Abbas Sanusi kenan, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano. Kamar yadda aka sani dai, APC da NNPP sun naɗa zare na hamayya tare da nuna wa juna yatsa a kan batun zargin cin hanci da rashawa, wanda wannan ya bar wa masu hujja abin faɗi tare da haska cewa abin da ke gidan ƙaura shine a gidan goje. Alhaji Jafar Sani Bello jigon siyasa ne a gidan hamayya cikin jam'iyyar PDP, ya ce tun da farko ma akwai mamaki gwamnati ta riƙa fakewa da zargin laifi a gwamnatin baya wajen bawa kanta uzuri.
Yanzu a ce wannan gwamnatin da ta gaji gwamnatin da ta gabata ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta fito akan maganar badakalar kuɗi naira biliyan 6.5, ta ce wai waccan gwamnatin ta baya ta kashe abin da ya fi haka. To ita dama gwamnatin da ta gabata ta baya ita ce ma'auninta, ita ce mizaninta da za ta yi awon abin da za ta yi da abin da ba za ta yi ba. Wannan abin akwai abin mamaki, akwai abin takaici, akwai abin duba a ciki. Ni ban taɓa jin inda aka yi haka ba, a zo a kalubalanci gwamnati a adawa da ita, kuma wannan gwamnatin da aka gada a bisa kalubalen da adawa da aka yi da ita, mutane suka sa hali yadda da cewa ka faɗi cewa can sun yi ba daidai ba, kai za ka gyara, ya kasance ita ce miƙatinka, ita ce ma'auninka, ita ce mizaninka na abin da za ka yi da abin da ba za ka yi. Wannan abin akwai takaici ƙwarai da gaske, akwai kuma abin kunya da ban mamaki.
Jafar Sani Bello, mai abin faɗa fa Hausawa sun ce baya musu. Idan har ba hamayya ta rufe muku ido ba, me yasa ba za a kalli alkhairan gwamnatin nan ba sai ya kasance sai dai
A riƙa ƙoƙarin sai an tona mata asiri ko kuma shafa mata kashin kaji akan abin da wata bata ma'aikata ba.
To ai ku ne kuka faɗi cewa an kawo canjin kuɗi a dala kimanin zambar naira na guga naira biliyan 6.5. Sannan ku ne kuka faɗa, ku masu yaɗa labarai, kuka ce gwamnatin jihar Kano ta ce ai wannan abu ba wani abu ne saboda gwamnatin baya ma a wata 3 ta kashe naira biliyan 20. To sai dai abin da ta kasa gaya mana shine ita ma wannan biliyan 20 ɗin da ta kashe zambar naira ne aka bayar aka canzo ta zuwa zambar dala na kimanin wannan biliyan 20 ɗin aka kawo gidan saukar baƙi na gwamnatin jihar Kano da ake a Sokoto aka ajiye, kuma shi ma wannan darakta na protocol aka kawo ma kuɗin. Ai wannan babu wani abu na wai cewa ana ganin baike ko ana magana. Akwai abun kunya, akwai abun takaici. Gwamnatin da ta gaji gwamnatin da ta kalubalanta kan gazawarta, ya kasance wannan gwamnatin da ta kalubalanta kan gazawarta ita ce mazaunin ma'auninta wurin yin alƙalanci ga al'amuran da suke na gwamnati da na zarafin gudanar da gwamnati.
Alhaji Jafar Sani Bello kenan, guda cikin masu hamayya da gwamnatin Kwankwasiya a Kano. A Jigawa ma dai haka lamarin yake ta fuskar suka da kuma jawabin kariya tsakanin magoya bayan gwamnati mai ci da kuma masu kare gidan siyasar tsohon gwamna Badaru. Sarkin yaƙi Magaji Dogo Ɗan Umaru ya ce idan za a duba Allah kuma a duba shaksiya ta halaccin siyasa, kowa ya san tsohon gwamna Badaru ya goya ɗan kunama.
Ni da ake shiga gidan rediyo ake zagi na, ake cewa ba dan Allah na bada mulki ba. Daman can ban ni da niyya, wasu 'yan feci-feci ne, wasu 'yan face-face, wasu masu sa pampers su ne suke cewa saboda su ne suka bankara Badari ya bayar. Alhaji, akwai maza a gaban mai girma gwamna ba kafin a zo wannan takarai. Ina da mutum ɗaya tak, in yaƙi kake nema zai cinye gari shi kaɗai, Alhaji Faruku Adamu Aliyu, saboda tsananin ƙarfin zuciya da dauriya a siyasa, amma aka turmihe shi. Ina da Sabo na Kudu, in kuɗi kake takama to shi ba karkaci kan da yake ma na dala ne.
Ma'ana duk sun nemi takarar gwamna.
Duk kuma manya-manya wanda sun fi wannan ƙarfi, kuma sun fi wannan suna, kuma sun fi wannan sanin kowa a jihar Jigawa. Domin ni da Faruku mun yi UNCB, kai ku ka san ga Faruku ga Magaji Dogo, kai ka san an yi artabu. Motocin mu ma na rantse da girman Allah ko gariyo ka sara a jikinsu ba za su huda. Motar da muke hawa da ni da Faruku, na rantse da girman Allah. Ka san wannan, amma Allah ya yi kuma aka zo aka ce yau ƙasa ake so a ɗiba a watsawa wannan mutumin a fuska. What the meaning of this?
Amma me yasa kuka iya da gaskiyar cewar shi ma tun farkon kafuwar gwamnati ya so ya fara yin katsalandan wajen ƙoƙarin sai ya bankara yayi abin da ba shi bankara gwamnati?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dan uwa Rano, kana so ka gaya mun kawai dan a ɗebi 'ya'yan ministan tsaro a watsar da su a kwata su zama ba su da tasiri a siyasa yake siyasa? Dan Allah mu gaya wa juna, kar ka sa in fahi da kuka, kar ka sa in darme da kuka, dan Allah. Tun ACN yake gwagwarmaya, yake wahala da jama'arsa.
Sarkin yaƙi Magaji Dogo Ɗan Umar kenan, jigon siyasa a jihar Jigawa. Sai dai gusawarsa ke da wuya sai muka karɓi bakuncin Alhaji Sammani Kalija Kazaure, wanda ya leko yana mamakin mutane irin su Dogo cewar ba su kai su yi wa malam irin wannan magana ba, domin damar haƙuri suka game da shi, to da tuni shi da iyayen gidansa suna amsa tambayoyi.
Allah ya taimaki mutanen jihar Jigawa, mutumin ne yana dubuti gwamna kun azabtar da shi, Allah mai sakamako da sakamakon da ya faɗa na masu haƙuri yau ya zo kan daidai, jihar Jigawa ta ɗau saiti.
Amma fa an ce Allah ne An ce Allah ne kaɗai akan daidai, amma kuna ɗora gwamna akan cewar shi ne kan daidai.
murna. Yo ai shi mulki riga ce ta Allah yake sa mutum, tunda ku Allah ya sa masa wannan rigai, ai mulki ai riga Allah ce.
To ai shi ma yanzu ana ganin a matsayinsa na minista su ne da gwamnatin tarayya, in suka taka bakin farantin nan fa za a ji jiki.
Gwamnatin tarayya idan an taka bakin faranti, yo ai shi fa ka gane ma shugaban ƙasar fa ce yi fa kuɗin ya ba da sannan suka yi, kuma kuɗin delegate ɗin Jiga sun zo daidai, ya aka yi da su, nawa nawa aka ba da, nawa nawa aka ba su. Allah ka bari, wannan zancen banza ne suke kuma duk wani
Amma a matsayin ku na mabiya, wannan salon da kuka ɗauko ba ƙoƙari ne na ƙara farraka su a ci gaba da rigima ba, maimakon ku yi abin da zai haɗa kansu?
Ka taɓa gani mutanen Malam Umar Namadi Dan Modi sun faɗi magana akan Badaru? Sai dai in sun faɗa Mu zo mu mai da martani, amma mu ba ma cin mutuncin su. Duk wanda yake bibiyar social media ko rediyo ko TV ko ma menene, mutanen Badaru su ke tsoka.
To yanzu idan aka taka bakin farantin nan ta bare, gwamnatin ta bare, yanzu ina makomar kuma biya?
Wallahi su za ta barewa malam, insha Allahu sai ya yi shekara 8, kuma in ya yi 8 ma sai wanda ya kawo. Yawwa, su ne za ta barewa. Sun yi gwamnati ba su iya ba, sun yi dama su malam, dan yana da haƙuri ya ƙyale su. Kai yanzu
Amma a baya fa duk ba a ji kun cewa Badar nan bai iya ba sai yanzu.
da wani SA ma sun gamu da dattijo bawan Allah, sai su zo su dinga rashin mutunci, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, dan an ƙyale su ba duk da kashi a gindin su, dan ya ƙyale su. Wallahi talla idan ni ne malam, kowa sai ansa tambaya. Kai magaji ma, kai magaji me mahi a siyasa, ba ma a siyasar Jiga ba, a taka zaura mahi.
Honorable Sammani Kalija Kazaure kenan, jigon siyasa a jam'iyyar APC jihar Jigawa. Man sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwarno da na gabatar ke cewa da ku bisalam.